Wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa bi sahib al-faidati ala gausin giyas Maulana Alhaji Ibrahim Yas bin Alhaji Abdullahi Al-Khawlihi As-Singali, dattijo mutumin kirki, radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabihi amin. Yan wana masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masoya Shehu Tijjani, masoya Shehu Ibrahim, ba don mun isa ba, dan an ce mu ce ne, kada mu ki cewa ya zama mun yi rashin ladabi. Alhamdulillah, ni Sharifi a bayanansa gaba ɗaya ya ɗaura jijiyoyina, saboda da ya faɗa ya faɗa sai ya kawo maganar Shehu Ibrahim, wanda kuma in aka ce Shehu Ibrahim ya ce, magana ta ƙare. Idan sahibul faidati ya nuna aljanna ya ce ita ce wuta, ta koma wuta. Idan sahibul faidati ya nuna wuta ya ce nan ne aljanna, ta koma aljanna. Saboda haka duk abin da Sharif ya faɗa sai ce Shehu Ibrahim ya ce, kuma shi din ne ya ce, kuma dama Shehu ya ce ne dan a ce. Alhamdulillahi, na ji farkon maganar Sharifi ya ce taro ne wanda aka yi na murna da Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, wanda wannan Sayyidina Ali kowa ya sani. Sayyidina Ali, Aliyu, idan ka ce Aliyu a wajen Shehu Tijjani shi ne lamba ɗaya, Aliyu Harazimi kenan. Aliyu a wajen Shehu Ibrahim Aliyu Sise shi ne lamba ɗaya. To ta yaya Aliyu zai kasa zama lamba ne wajen Muhammadu Rasulullah?
La ilaha illallah, mun gode.
Ga wanda ya fahimci Allah. Alhamdulillah, mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala. Sharifi yayi maganganu masu kyau, musamman akan mu yan faida Shehu Ibrahim. To kamar yadda Sharifi yayi tambaya, ni ma yana da tambaya guda ɗaya. Idan an ce soyayyar ahalin gidan Annabi an bawar yan Shi'a, mu yan faila me zamu yi? Shin mu ina aikin me yake kenan, me zamu yi? Kuma idan an ce soyayyar ahalin gidan Annabi an bar wa yan Shi'a, to fa ka haɗa musu hadda Shehu Ibrahim ka bar musu ke, wanda ni kuma ba zai lamunci hakan ba, saboda Shehu Ibrahim dina ne. Wannan Sayyidi Ali karamallahu wajahu, ko bai aure sai da Fatimatu Zahra uba, kanin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin sahabbai kusan 12,000 nan da wani abu ba wanda ya samu nasaba irin tashi. Babu. Kuma Sayyidina Ali, kamar yadda wani ya tambaye ni ya ce, Alhaji Ali si na san mazhabar ka shine Shehu Ibrahim. Na ce gaskiya ne. Ya ce ka yi wani magana ka ce Sayyidina Ali duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi, amma Shehu Ibrahim ya ce ala fasburi sadiqa sani habibina faqad anfaqa al-amwala amara anfusa. Ba ka jin Shehu Ibrahim ya kira Sayyidina Abubakar da sani habibina, na biyun Annabi kenan? A wurin Annabi shine na biyu. Ko kana da musu? Na ce wallahi ba ni da musu. Duk abin da aka ce sahibul faidati ya faɗa shi kenan. To ka yadda cewa Sayyidina Abubakar shine na biyun Annabi? Na ce na yadda, tunda sahibul wakati ya faɗa. To amma shin kai akramaka Allah, na tambaye shi na ce ka san na biyu kuwa? Sai ya ce ai abin da ake nufi na biyu, wanda idan aka ce dagawa ne sai shi kenan. Na ce haka ne, amma baka fahimci abun ba. Shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu abin da yasa ya ce na biyu, saboda duk masanin tarihi ya sani an kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bacin wafatinsa Sayyidina Abubakar shi ya fara halifanci, shi ne na biyun Annabi. Shehu yana gaya maka na biyu ne a irga ba a matsayi ba. Inda za ka gane, sai na ce kaddara ɗauki wannan sani habibina da ka kafa hujja da ita, to mu tsallake baitin na biyun mu je na uku, mu je na huɗu. Sai ce mai wahibbi wazirul badri. Na ce ɗauko wazirul badri ɗin nan. Akramaka Allah, ka san me ake nufi da waziri? Ka san waziri? Na ce ɗauko kalmar sani da ya gaya wa Sayyidina Abubakar, ɗauko kalmar waziri mu baje ta a faifai. Na ce annabawa 100,000 ne da 24,000. Idan ka tashi lissafa daga kan Allah sai ka ce Allahu, sai Adamu shine sani a wajen Allah kenan. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe ne kuma ya fi Adamu. Idan muka biye wancan sanin da kace Shehu ya ga Sayyidina Abubakar kenan, Annabi Adamu ya fi Na ce mu ƙara gangarowa zo kan Annabi Adam. Annabi Adam yana da 'ya'ya guda 41, wanda matarsa da haihuwa takan haifa biyu, mace da namiji. Na ƙarshe ta haifi Annabi Hisu, wanda shi Usman dan Fodiyo yake cewa mu fiddil asar ma'ar barhaji hizbul rabbawa bi alluraji. To ɗauko Annabi Adamu, ai shi Adamu shine awwal, yana da saninsa shi ma ɗansa da aka haifa na mace da na biyun nan, wannan ɗan nasa na biyu shine sanin Adamu, shi kuma Annabi Hisu shine wazirin Adamu, ta jikinsa kuma Annabi Muhammad ya fita. Sannan ɗauko Annabi Yakuba. Annabi Yusuf ai yana da yayye a wajen Annabi Yakubu wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya, sun girme shi. Ai ɗan Annabi Yusuf, ɗan Annabi Yakuba na farkon shine sanin Annabi Yakuba, shi kuma Annabi Yusuf shine wazirin Annabi Yakuba. Waziri, duk inda waziri yake, ban sani ko mutane suna gane me nake nufi. Waziri ba sa sani ba ne, waziri ba sa sani ba ne. Sayyidina Ali,
Tafi cikin mai faɗiya, mun gode.
Kamar yadda na yi bayani a baya, wasu na cewa tunda duk sahabbai sun riga shi halifantakar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar shi ne ƙarshe. Shi lamarin Allah ba haka yake ba. Inda zaka gane, kamar yadda na faɗa, duk annabawa sun riga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa, shi ne ƙarshe, amma kuma ya fi su matsayi. Dukkanin littattafai sun riga Alƙur'ani zuwa, Ƙur'ani shi ne ƙarshe, amma kuma ya fi su matsayi. Dukkanin waliyai sun riga Shehu Tijjani zuwa, Shehu Tijjani shi ne ƙarshe, amma ya fi su matsayi. Dukkanin ɗariƙu sun riga ɗariƙar Tijjaniya zuwa, ita ce ƙarshe, amma kuma ta fi su matsayi. Me yasa a nan na ƙarshen nan ba zai sallallahu ta'ala alaihi wasallam? Duka aje wannan, ɗauko sallah, wanda bayan la ilaha illallah Allah bai wajabta wani abu ba da ya fi sallah. Ɗauko sallan nan ka gama ta tsaf, ai ka karanta Qur'ani, ka yi tasbihi, amma a zaman tahiya in baka yi wa Annabi salati ba, sallar ba ta karbu ba. To yi salatin, karkacewa ala ali, da sallar da salatin duka ba su karbu ba, saboda babu ala ali. Cire wa ala alihi, saka wasu hadihi a wajen, sallar ta ɓaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hadisi ashe an gaske.